Fadar White House ta Amurka ta ce Isra'ila ta amince za ta dinga tsagaita buɗe wuta na tsawon sa'o'i 4 kowace rana a arewacin Gaza domin fararen hular Falasɗinawa su fice. Kakakin hukumar tsaro John Kirby ya bayyana matakin a matsayin wanda ya dace. Shugaba Biden ya shaidawa manema labarai cewa yana fatan za a samu tsagaitawar wuta har sama da kwanaki 3. Mayakan jihadin Falasɗinu sun wallafa bidiyon wasu Isra'ilawa biyu da aka yi garkuwa da su a Gaza.
In the video, two hostages are seen addressing the camera. One
Wakilin BBC ya ce a bidiyon an ga mutane biyu da aka yi garkuwa da su suna jawabi gaban kyamara. Akwai Hana Katsiye mai shekaru 70 wacce aka kama a Kibbutz kusa da Oz ranar 7 ga watan Oktoba. Sannan akwai wani matashi mai shekaru 13. Mayakan Falasɗinin sun ce a shirye suke su sallami mutanen biyu sakamakon rashin lafiya idan Isra'ila ta cika wasu sharaɗai. An ga waɗanda ake shirin sakin na sukar Firaminista Benjamin Netanyahu a bidiyo. Tun da farko shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya yi watsi da rahotannin da suke cewa za a cimma yarjejeniyar sakin sama da mutane 200 da aka yi garkuwa da su a Gaza. Mr. Herzog ya yi wannan jawabi ne yayin ganawa da Firaministan Qatar a birnin Doha tare da shugabannin hukumar leƙen asiri ta CIA da Mossad. Jami'an Falasɗinu a yamma da gabar kogin Jordan sun ce akalla mutane 13 sun mutu yayin da sama da 20 suka jikkata lokacin da Isra'ila ta kai samami.
Today we implemented an operation in Jenin. I hope that the
Kanal Elad Goren kenan yake cewa a yau mun kaddamar da hari a Jenin, kuma ina fatan hukumar Falasɗinu za ta ɗauki alhaki a yankin A. Idan ba za su yi ba, to mu za mu yi musu. Rundunar sojin Isra'ilan ta tabbatar da ci gaban hare-hare a Jenin. Kuna sauraron labarun duniyar daga sashen Hausa na BBC. Shugaban 'yan majalisar wakilan Madagascar ya buƙaci a dakatar da zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a mako mai zuwa sakamakon zanga-zangar 'yan adawa. Wacce take jagorar ƙoƙarin warware rikicin siyasar ƙasar, Christine Razanamahasoa, ta ce yanayin da ƙasar take ciki ba zai bayar da damar gudanar da sahihin zaɓe a ranar 16 ga watan Nuwamba ba. Madagascar ta faɗa yanayin rashin tabbas sakamakon rikicin siyasa tsakanin shugaba Andry Rajoelina da tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ba sojoji sama da 3,000 umarnin yaƙi da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Sojoji za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan sanda tsawon watanni 6 masu zuwa. Haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ta zamarwa Afirka ta Kudu babbar matsala. Masu haƙar ma'adinai da dama sun mutu a ƙarƙashin ƙasa.
Mining has been South Africa's biggest and most lucrative industry.
Wakilin BBC ya ce haƙar ma'adanai na daga cikin masana'antu masu riba a Afirka ta Kudu, sai dai ɓangaren da ba bisa ƙa'ida yake yi ba yana yi wa ƙasar illa. Ba kasafai ake sa rundunar tsaro ta SANDF aiki ba, amma a baya-bayan nan an yi amfani da su wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan daba. Ana sa rai aikin zai laƙume dala miliyan 26. Ƙarshen labarun duniyar kenan.
To a gaida Zulaihat Abubakar Kibiya. To yanzu kuma sai rahotanni. Fadar White House ta ce Isra'ila ta amince da tsagaita kai hare-hare a arewacin Gaza na tsawon sa'o'i 4 kullum daga yau Alhamis, domin ba fararen hula damar ficewa daga yankin. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka John Kirby ya kira matakin da abin da ya dace. Ya kuma ƙara da cewa hakan zai ba da damar shigar da kayan agaji da kuma yiwuwar sakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Bilkisu Babangida.
Kakakin fadar White House John Kirby, wanda ya ce matakin Isra'ila na aiwatar da tsagaita wutar sa'o'i 4 a arewacin Gaza don baiwa fararen hula damar tserewa muhimmin mataki ne. Ya ce ko shakka babu suna son ganin sun ci gaba da tserewa har iya yadda mai ya kare musu. Mr. Kirby ya kuma nanata kalaman Amurka cewa yanzu ba lokaci bane na tsagaita wuta, yana mai cewa hakan zai taimaka wa ƙungiyar Hamas halatta irin abubuwan da suka aikata a ranar 7 ga watan Oktoba. Babu da wasu kalamai a hukumance daga Isra'ila. Dubban Falasɗinawa ne ke tserewa daga arewacin Gaza zuwa kudanci da niyyar gujewa yankin da aka fi kaiwa farmaki a yaƙin. Akasarinsu na tserewa da kafa ne ɗauke da duk abubuwan da za su iya ɗauka.
Kwanaki 5 a jere ne da Isra'ila, wacce ta sha umartar mazauna Gaza su fice na tsawon makonni, ta amince da kai komo akan babbar hanyar Salah al-Din da ta taso daga tsawon hanyar cikin Gaza. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta Falasɗinu a Gaza ta saki wani faifan bidiyo na wasu Isra'ilawa biyu da aka yi garkuwa da su, wata dattijuwa da kuma wani ƙaramin yaro. A babban taron tallafawa Gaza a birnin Paris, jami'ai daga ƙasashen yamma da ƙasashen Larabawa sun kira da a gaggauta tsagaita wuta a yankin da aka yi wa ƙofar rago. Mai karɓar bakuncin babban taron, shugaban Faransa Emmanuel Macron, ya ce ya kamata a samu tsagaita wutar jin kai. Jami'an gwamnatin Falasɗinu a yankin zirin Gaza da Isra'ila ta mamaye sun ce mutane akalla 13 ne aka kashe lokacin samaman Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na birnin Jenin da kuma sauran yankuna. Sauran mutane 20 ne kuma aka ba da rahoton sun samu raunuka.
To a gaida Bilkisu Babangida. To yaƙin dai da ake tsakanin Isra'ila da Hamas ɗin ya shiga wata na biyu, a cewar ma'aikatar lafiyar da Hamas ke jan ragama, ta ce an kashe Falasɗinawa fiye da 10,000, inda 4,000 daga cikin su yara ne. A ɓangaren Isra'ila kuwa, hare-haren da Hamas ɗin ta kai ya kashe Isra'ilawa 1,400, yayin da aka yi garkuwa da mutane fiye da 240 waɗanda har yanzu suke cikin Gaza. BBC na bibiyar rayuwar wasu mutane biyar a cikin Gaza a yayin da suke fuskanta hare-haren bama-bamai a kowace rana. Suna bayyana labarin su kan halin da suke ciki. Ga labarin Abdulkarim a cikin rahoton Heba Bita.
Ba da jimawa ba aka kai hari kan gidan su Abdulhakim. Fargaba, ruɗewa, duhu, hayaƙi ya game ko'ina. Kafin ɓarkewar yaƙin, Abdulhakim ya yi aiki da tawagar Gaza Sunbird, wadda ita ce tawagar 'yan wasa masu fama da lalura ta musamman. A lokacin da Isra'ila ta soma harba makami mai linzami, sai ya koma aikin taimakawa waɗanda ke neman agaji.
Sakamakon katsewar ayyukan jinƙai da akan shigo da su ta kan iyakar Gaza da ƙasar Masar, ni da sauran matasan da ke tawagar ta Gaza Sunbirds, sai muka koma tattara kuɗaɗe domin bayar da taimakon gaggawa. Ko yaranmu ƙanana ma na taimakawa wajen ɗaukar kayan agajin. Mutane daban-daban daga matasa har tsofaffi na iya ƙoƙarinsu wajen samar da abubuwa da bayar da taimako ga jama'a a zirin Gaza.
People of all ages are helping to supply and support the shelters across the Gaza Strip. Many of the supermarkets and shops are closed.
Duk da ƙarancin waɗannan kayayyakin, ga kuma shi an rufe galibin kantuna, mun ci gaba da ƙoƙarin ziyarar dukkan shagunan birnin, kuma tafiyar na da matuƙar haɗari, amma in dai muna da rai, to fa har yanzu muna iya taɓuka wani abu.
While we are still alive, we can still help.
A wannan daren ne makami mai linzami ya faɗa wa gidansa da ke wani sansanin 'yan gudun hijira na Bureji. Gini ne da kimanin mutum 400 ke zaune a cikinsa, kuma kashi biyu iyalai ne masu mata da yara.
Da ƙyar muka fita daga gidan.
House.
Abin baƙin ciki kamar yadda kake gani. Cikin lokaci ƙanƙani na nemi iyayena da maƙwabtana da duk waɗanda ke tare da ni, amma ban samu kowa ba.
I suddenly looked for my parents, my neighbors, and all those around me and found no one.
Harin ya lalata motocinmu, kan haka ba za mu iya fita mu nemo ruwan sha ko sayen abinci ba.
From their homes. We used these cars to transport
Muka yi amfani da motoci domin zirga-zirga wajen raba taimako ga mutanen da aka raba da gidajensu.
These cars to transport and distribute the aid to people displaced from their homes. We live every minute, every hour.
A duk minti ko sa'a ɗaya muna fuskantar mutuwa. Wannan ne lokaci mafi muni da muka fuskanta fiye da dukkan yaƙe-yaƙen da suka faru a baya.
Israel is practicing genocide
Ƙasar Isra'ila dai na aiwatar da kisan ƙare dangi ne a kanmu.
After almost 2 hours,
Sai bayan shafe kusan sa'a 2 na gano wasu daga iyalaina, amma har yanzu na kasa haɗuwa da maƙwabtana.
Today, I haven't been able to get in touch with my neighbors.
زي ما انتم شايفين انا مدني.
I'm a civilian. I'm not part of any organization, nor are my family.
Ni farar hula ne, bani da alaƙa da kowace ƙungiya, haka su ma iyalaina. Tarwatsa gidana da bom ba baƙon abu ba ne, haka ma sauran maƙwabtanmu. An tarwatsa dukkan unguwarmu mai cunkoson jama'a.